Kun taɓa lura da yadda wasu samari da 'yan mata ke saka hoton masoyansu a kafafen sada zumunta, amma sai su rufe fuska? Shin tsaro ne ko kuma tsoron a ƙwace saurayin ko budurwa? Faruk wani matashi ne a Abuja, kuma ya shaida wa DW Hausa cewa idan ya ɗauki hoto da budurwarsa baya nuna fuska domin kare mutuncinta. A ganinsa maza sukan wallafa budurwarsu kamar kayan ado, kuma hakan na iya jawo musu magana daga mutane marasa kunya. Amma Minat Abdullahi daga jihar Nasarawa ta yi watsi da wannan hujja kai tsaye, tana mai cewa bata ga wata hikima a cikin rufe fuska ba. A ganinta idan har mutum zai saka hoto, me yasa bai rufe hannu, tufafi da ƙafa ba? Fawaz Giri daga jihar Adamawa kuwa ya ce bai son mutane su yi bincike kan rayuwarsa, amma ya ce rufe fuska bai da wata ma'ana. In dai zan rufe fuska, gwara kar na saka hoton gaba ɗaya, in ji shi. Sai dai ga wasu masu sharhi kan al'adun zamani irin su marubuciya Shanti Joseph, ta ce dalilin da ya sa shine tsoron kushewa, kalmomi maras daɗi da kuma haɗarin a ƙwace masoyi. To ku fa, a ganin ku rufe fuska tsaro ne ko kuma tsoro?
DW Hausa, Hausa, Hausa.